Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuhu, abokan hira, barkamu da warhaka. A kwanakin baya na yi magana akan masu ɗauka aiki na tun kafin ya yi 24 hours a YouTube su fara yaɗawa a WhatsApp ne, a group group, a ɗiba ana ta watsawa tun kafin aiki na yi 24 hours. Amma sai abin maimakon a ce an hankalta an duba, ba a duba ba. To ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan abin da kuke cutarwa ne a gare ni. Domin yana dropping ɗin tasha ta ƙasa, tunda har ta kai yanzu YouTube sun yi min notification cewa ana bibiyar aiki na a wajen YouTube fiye da YouTube. Kun ga kenan wannan asara kuke ja min. Da farko ina da ma'aikata da nake biya sama da mutum 10. Ina biyan ofis, banda sauran revenue, banda sauran wuta, ruwa da sauran abubuwa. Idan ya zamana cewa kun fara irin wannan ana kashe min tashar ta ɗaukan aiki na aji ana yaɗa su a wasu gurare, to tabbas ba taimaka min kuke ba, kashe kamfani na kuke ƙoƙarin yi. Abu na biyu, akwai waɗanda suke ɗaukan ayyukan nan suna zuwa suna ɗora su akan wasu platform ɗin suna neman kuɗi da su. Babu izini na, babu sani na. Ko ku sani ko ba ku sani ba, ku sani haramun kuke aikatawa. Duk da wani zaka ce ai ya san haramun ɗin ne, ai gare ya ci haram. To kar ku fasa, don girman Allah mai takama da cin haram yana sane ya ci gaba da cin haram ɗin, ku ci. Ni dai na sani gaskiya ne mutuwa, kuma gaskiya ne tashin alkiyama, haka zalika gaskiya ne hisabi. Idan kun gama cin haram ɗin a duniya, sai mu haɗu da ku a gaban Allah, inda za a ɗauki aikin ku na alkhairi in har kuna da shi kenan a bani. Idan kuma ba ku da shi, na tabbatar akwai kurakuran da bawa baya rasawa, za a ɗauki na a ƙara muku. Kun ga ni ce da riba a kanku ba ku ba. Saboda haka ni dai ban yafe ba, kuma ina ƙara faɗa ban yafe ba. Ku masu downloading, 'yan downloading da kuke jira in sauke aiki bai yi ko minti ɗaya cikakke bai ba ku ɗauka ku je kuna saidawa, ku sani ban yafe ba. A bar aiki na yi 24 hours a kan tashata idan ma masu downloading za ku ɗauka kenan. Kuma a nemi izini na kafin a ɗauki aiki na aje a fara siyarwa, saboda ba haƙƙin ku ba ne, ba wahalar ku ba ne. Siyan littafin nan nake, ma'aikata nake biya suke min aiki. Ban ga dalilin da za ku yi claiming aiki ya zama naku ba har ku dinga takamar da sai kun siyar kun sa kuɗin haramun a cikin aljihunku. Ni dai ban yafe ba. Ke uwar daba ta cikin layi wadda ke ce mai babban waya, ke ce mai tara 'yan matan cikin unguwa, kina ɗaukan aiki na daga zarar na sauke ki raba matan unguwa, ki sani kina cin haramun, ko nawa kika samu akai haram kika ci. Ni dai aiki na a dinga bar min shi yana 24 hours a tashata kafin a ɗiba a watsa, don ana so a kashe min kamfani ne wannan abin da kuke min. Kuma ina mai ƙara jaddada muku, idan haram ɗin kuke so ku ci, alaba da sa'a. Yauwa, amma ni ban yafe ba, ba kuma da yawuna ba. Na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 43. Har yanzu matsayin Alhaji Mustapha bai canza a wajen shi ba. Kawai dai zuciyar shi ta je wani geji ne da ya daina fifita farin cikin Haris akan na Maryama. Sannan kamar yadda ya rantse, sai Maryama ta warke tas ta dawo hayyacinta, sannan ta buɗe bakinta da kanta ta ce ta zaɓi ta ci gaba da zama da Haris, sannan zai bashi ita. Amma muddin ta kalle shi ta ce ta gaji da wannan auren, zai saka wa tarin biyayya da ta yi masa albarka, zai tsaya ya karɓa mata takardar sakinta a hannun Haris. Hakan kuma ba zai hana duk ran da Haris ya zo gidan a buɗe masa ƙofa kamar yadda za a yi wa duk wani ahali na Alhaji Mustapha ba. Kuma ko daga ina Haris ɗin ya fito, to idan yana buƙatar wajen zama za a share masa ɗaki guda a bashi ya zauna. Ai gidan nan naku ne Haris, ko daga ina kake kana da masauki a cikinsa. Magana ce da ya kamata ta sanyaya wa Haris rai, amma sai ya ji zuciyarsa ta sake kuntata. Sai ya ji kamar yau Alhaji Sa'idu na yi masa kallo ɗaya ne, kallon cewar ɗan shi ne, ɗan wajen Alhaji Mustapha. Bayan hakan babu wata alaƙa da ta sake haɗa su. Hakan kuma ba ƙaramin tashin hankali ba ne a wajensa. Ɗakin aka bashi, da ya shiga ya kwanta sai ya ƙara jin wani ƙunci ya lulluɓe shi. Ya ɗauki waya ya kira Alhaji Mustapha. Sai dai bayan sun gaisa sai ya rasa me zai ce masa. Muna gidan Abba tare da Maryam, ya furta a hankali. Alhaji Mustapha ya shiru, sai kuma sautin dariyarsa da ya ba Haris matuƙar mamaki. Da aka sallame ta can kuka tafi? Yaran fa, cewa Alhaji Mustapha. Abba ya ce sai ta warke za ta dawo gida. Shi ne na ɗauko su muka dawo nan ɗin. In ta warke duka sai mu tafi tare. Dariya Alhaji Mustapha ya ba ‘'yar kaɗan ba. To madalla, Allah ya ba ku lafiya ku duka. Ya faɗi, dan da alama har Haris ɗin yana buƙatar ya ga likitan ƙwaƙwalwa. Daman ya yi wa kansa alƙawarin ba zai yi wa Alhaji Sa'idu katsalandan ba.
Ba ma zai je ba, balle ya ji kunyarsa. Yana dai ta addu'a, ya kasa hana zuciyarsa yin wannan son kan. Yana ma Haris addu'a kada ya rasa nagartacciyar mace kamar Maryama. Kwanan shi 2 a gidan Alhaji Sa'id. Duk kiran da Hajiya Rumana ta yi masa a kwanakin nan biyu tana bankaɗa masa zagi bai je ba. Sai rana ta biyun. Shi ma daga wani aiki ne da ya fita sai ya biya ta gidan. Yana shiga kuwa ta ɗora daga inda ta tsaya. Ai ban san Sa'idu na haifa kai ba sai yanzu Haris. Saboda lalacewa sai ka koma gidan su mace ku tare? Saboda abin kunya? Faɗa take kamar za ta haɗiye harshenta. Har haki take. Sai da ta gama tas yana zaune yana kallonta da leda peanut a hannunsa. Awab ne ya bashi kuma ta fi wata a cikin mota. Sai yau ya ɗauka ya fasa. Ita yake ci ba tare da yana gane daɗinta ba. Haka kawai yake ta ci. Yanzu ma wata ya ƙara jefa a bakinsa ya tauna. Sai ya ajiye leda a gefensa ya kalle ta sosai. Mami, kin san ya nake ji? Ita ma kallon shi take. Bai jira amsa ta bai ci gaba da magana. Lokacin da baba ya aura min Maryam, na karɓi aurenta ne da zuciyata duka. Kuma ban taɓa hango ranar da zan rabu da ita ba. Saboda baba. Amma yanzu ina jin ba zan iya rabuwa da ita ba saboda ni mami. Saboda ina son ta. Ya ja numfashi. Saboda tana so na. Tana so na mami. Maryam tana so na. Maryam ta gani da mace kuma ta ci gaba da zama da ni. Ran da kika zo gida ba shi ba ne farko, kuma ban san ko shi ba ne na ƙarshe. Amma na san Maryama za ta sake haƙuri. Za ta dawo wajena. Mami, in ke ce za ki haƙura? In baba ni ne zaki? Da sauri ta ce, Haris! Ya yi shiru yana ci gaba da kallonta. Na haƙura mami. Tuntuna na haƙura ba za ki taɓa son Maryam ba. Ina so ke ma ki haƙura ne saboda ba zan taɓa rabuwa da ita ba. Sai bayan ya miƙe ne ga Alhaji Mustapha tsaye a bakin ƙofa. Ya ƙarasa ya gaida shi sannan ya raɓa shi ya fice daga ɗakin. Yau kin ji abin da kike nema ko Rumana? Ai da kin amsa shi. Wallahi na san ba zan yi kafara ba. Idan ni ne nake da rabin halayyar ɗanki ba za ki zauna da ni ba. Ba kuma za ki rufa min asiri irin yadda Maryama ta rufa masa ba. Inda za ki zauna, ki ture wannan ƙiyayyar taki mara tushe, ki kalli ɗanki, ki duba rahamar da ya samu ta sanadin auren Maryama. Da za ki ce madalla da wannan auren Rumana. Ina miki addu'a Allah ya yi miki abin da yake damunki. Yana gama magana ya fice shi ma. Sai wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Da gaske ne ƙiyayya ta bata da tushe? To in bata da tushe ya za ta yi ta raba kanta da ita? Ya za ta yi ta buɗe wa Maryamu waje ko da ɗan ƙarami ne a zuciyarta? Tunda ta sani gaskiya Alhaji Mustapha ya faɗa mata. Gaskiya mai ciwo. Maryama matar rufin asiri ce. Dan ranar da Haris ya buɗe bakinsa ya faɗa mata abin da ya aikata, ta san Maryama rufin asiri ce da bata yi masa terere ba. Da zazzaɓi ta kwana saboda kaɗuwa da tashin hankali. Amma girman kai irin nata ya hana ta saduda, ya hana ta risina. Amma ko ta so ta haƙura sai ta ji ta kasa, musamman idan ta ga yadda Haris yake fifita lamarin Maryama a kanta. In ba wanda aka shanye ba, ya za a je gidan su Maryama ya tare? Ta ya za ta ga farin Sa'idu da ahalinsa bayan sun maida mata da ɗa soko? Ita ko yau wannan auren ya ƙare, za ta yi murna da haka. Sai dai ƙaddara ta raga fata, ya za ta yi da sauran rabon da yake tsakanin Haris da Maryama? Haris. Kwanan shi 64, ko ya ce kwanansa 64 a gidan Alhaji Haris, shi da Maryama da yara. A lissafe yake, saboda kowace rana jin ta yake kamar ba za ta wuce masa ba. Kuma tun a kwana na 20 ya kalli Maryama da ta fito babban falon nasu. Yana zaune da kofin shayi a hannunsa. Ya san cewa ta da hayyacinta, sai dai yadda bata nuna masa ba, shi ma sai bai nuna mata ba. Dan da kafatanin 'yan gidan nasu masu aure da marasa aure suka daina mamakin zaman da yake yi a gidan. Suka ma fara manta cewar shi ma ba ɗan gidan ba ne, ya ƙyale Maryama. Ran da duk ta ji cewar ta gaji da zaman nasu sai su tattara su koma. Sai dai a duk wani mafarki da tunani da yake, Maryama za ta same shi, za su yi rigima kuma kamar yadda suka saba, za su kuma shirya, sannan za su tattara kayansu su koma gida. Ko a mugun mafarki bai hango Maryama za ta yi masa wannan gangamin ba. Shi yasa tun da ya samu waje daga can nesa akan kafet a cikin falon da yake ɓangaren Alhaji Sa'id, yake ta ƙoƙarin ya haɗa ido da ita, amma ta ƙi kallonsa. Tana zaune ne daga ƙasa, kusa da ƙafafuwan Alhaji Sa'id ɗin. Alhaji Mustapha na gefen shi, sai Haja, sai kuma Hajiya Rumana da ke ta hura hanci ta samu kujera mai zaman mutum ɗaya. Ita inda ta san ma gidan za su zo, babu yadda za a yi ta biyo Alhaji Mustapha. Haka kawai ya ce mata ta shirya za su je unguwa. Shi ma kuma Alhaji Mustapha ɗin da daddare Alhaji Sa'id ya kira shi a waya.
Bayan Maryama ta same shi a ɗaki sun gaisa. Mairama da magana a bakin nan naki. Ta yi murmushi, tare suke zare asibiti. Shi yake ɗaukar ta a motar shi, sai dai Haris ya bisa a baya da tashi motar. Kuma ya zauna ya jira su a waje saboda Maryama ta nuna ba ta buƙatar shiga ganin likita tare da shi. Don da ko Alhaji Sa'id ɗin idan ya je barin ta yake ita da likita nata su tattauna. Kuma tunda suke zuwa duk wata dabara da zai yi amfani da ita wajen ganin Maryama ta buɗe bakinta sun yi magana, ya ji matsalarta saboda ya fi gane yadda zai ɓullo wa ciwon damuwa da take fama da shi abu ya faskara. Da ya haɗa ta da Alhaji Sa'id ma sai ta yi dariya tana ce masa, "Abba, ni fa na samu sauƙi. Babu wani abu da yake damuna da zan gaya masa." Da yake baya son matsa mata sai ya ƙyale ta. Ko da ta same shi a ɗaki da kanta ɗin ma magana da ta yi masa bata da yawa. "Zan koma gidana Abba, amma ina son mu zauna da ni da kai da Hajja da kuma baban Tudun Wada da shi." Bai tsaya mata doguwar tambaya bai amsa mata. Da tashi ta koma cikin gida, kuma har ɗaki Hajja ta same ta bayan Alhaji Sa'id ya gaya mata abin da Maryama ta ce. "Ina yi miki addu'a a koda yaushe Maryama. Zan iya cewa addu'a da nake miki ta fita kowa a cikin ‘'yan uwanki. Ba wai dan na fi son ki a kansu ba, sai dan ina ji a jikina taki jarabawa ta fi tasu yawa. Ba na so ina matsa miki Maryama. Ba na tambayar ki ne saboda ina jiran ranar da zaki buɗe bakinki ki faɗa min matsalarki. Wataƙila ba zan rasa shawarar da zan baki ba." Dan da abin na ya faru sai a lokacin ne Maryama ta ji hawaye masu ɗumi sun zubo mata. Hawayen da in dai akan Haris ne ya kamata a ce ba ta da saura. "Hajja," ta kira cikin rawan murya, sai Hajjan ta riƙo hannunta. "Maryama, zan ci gaba da miki addu'a, ko da ban san ainihin abin da yake faruwa da ke ba." Ba gaya Hajja ba ne ba ta sanyi. Ta rasa ta inda za ta buɗe bakinta ne ta kalli mahaifiyarta ta ce mata mijinta yana bin mata. Sai yi magana da Kairi, ta san duk abin da yake faruwa. "Kairi, kin san ko Kaduna da kewayenta za su taru mami ba za ta bari in riƙe yarana ba. Abba kuma na san ba zai goya min baya ya taya na karɓar su ba. Wa zan bar wa tarbiyyar su? Mamu? Ko shi baban nasu? Ni idan na bar auren ta ina zan fara?" Ita kanta akwai matsalolin da in ta gansu ko da a social media ne ko ta ji labarin su, sai ta ga auren ma idan za a tsaya a haska masa ka'idojin musulunci da wahala gaske a ce akwai shi. Wani auren kuma sai ya saka ta dinga tunani to me amfanin shi? Zama mai matan suke? Sai a hankali da matsaloli suka fara kunnuwa nata gidan shine take gane cewa shi fa lamarin aure abu ne mai tarin sarƙaƙiya. Mata da yawa idan zaka saka musu bindiga ba za su ce maka ga dalili ƙwara ɗaya da yake riƙe da su a gidajen aurensu ba. Wasu kuma idan suka faɗa maka nasu dalilin sai ka ji nauyin shi ya rinjayi matsalar da suke ciki. Babban abin da Maryama za ta ce ta fahimta shine ɗaura aure ya fi rabuwar shi sauƙi a lokuta da dama. Rabuwar aure ba abu ne mai sauƙi ba. Da gaske ne aure yana da rai, ta yadda duk yawan mutanen da za su taru don su kashe shi idan lokacin shi bai yi ba, idan akwai sauran rabo, ko da rabon wahala ne haka za ka haƙura. Ita dai in ta duba yaranta su ne dalilinta na farko a yanzu. Sannan in ta hanga ba ta iya ganin wata rayuwa da babu Haris a cikinta. To gani take yi ma me ya rage mata? Duka ƙuruciyarta fa aka ɗauka aka miƙa masa. Ta iya shanye halayensa a lokacin da bata san inda yake mata ciwo ba sai yanzu. Wannan san da kike masa Allah ya sa wata rana ki gari bashi Maryama. Allah ya taƙaita miki wahala. Ina ma za ta iya wa Kairu musu. Ta ce halayen Haris sun fitar mata da shi daga rai tas. Sai dai ai ko harshenta ba zai ba ta haɗin kai ta furta wannan gingime mai ƙaryar ba. Tana son Haris. San ne ma ya sa damuwar shi ta yi mata yawa. Wataƙila wannan san ne yake ƙara rufe mata baki daga furta halinsa da ta san zai zubar masa da mutunci a idanun mutane. Wataƙila shi ne ya sa ta cewa Hajja, "Hajja, ke kike yawan gaya mana cewar za mu iya samun matsala da mazajenmu, mu yafi juna har ma mu manta. Amma idan mun faɗa makusantanmu wannan faɗa zai wahala su manta. Abin da nake gujewa kenan. Ba ya faɗa miki ne ba na son yi ba." Sai kuwa Hajjan ta mata ɗan gajeren murmushi, irin murmushin nan na iyaye. "Allah ya miki albarka, Allah ya ƙara miki haƙuri da juriya, Allah kuma ya daidaita miki komai." Kuma a yau da Alhaji Sa'idu ya mata yadda ta roƙa, sai take jin hawa yana neman ɓalle mata. Musamman yadda ta ji idanuwan Haris na ta yawo a jikinta. Sai ta zaɓi ta kalli Hajiya Rumana da idanuwan iyayenta bai hana ta binta da kallon tsana ba. Ba ta san me yasa Alhaji Mustapha ya kwaso ta suka zo gidan nan ba. To taron na menene? Bayan duk irin zagin da ta dinga yi wa Haris bai ji ba, balle ya sa ya bar gidan su Maryama. Da ta yi wa Alhaji Mustapha magana sai ya ce mata ko Haris baya auren Maryama, Ai gidan Sa'idu kamar nawa ne a wajen shi. Bakin ciki ya hana ta magana. In ta biye musu, za su kasara sauran yaranta da suke son ta ita ne. Gara ta ɗauki ido ta saka musu. Zan koma gidan Haris. Maryama ta faɗi tana korar shirin da ɗakin ya ɗauka. Ta ci gaba. Amma ina son ku zama shaida ne. Zan koma gidan shi idan ya yarda zai koma Islamiyya ko zai samu malamin da zai dinga zuwa gida kullum yana karantar da shi ko shi ya dinga zuwa. Haris ya kalle ta. Sanda ya shigo ɗakin duk da zuciyar shi ba ƙaramin bugawa ta yi ba. Haka kawai yake da yaƙinin Maryama ba za ta taɓa tona masa asiri ba. Ya san wata rigima ce za ta janyo musu a gaban iyaye. Amma wace irin Islamiyya kuma? Shi ne zai koma Islamiyya? Sai ka ce dai wani ƙaramin yaro? Yau kuma ta nan rigimar tata ta taso? Sun taɓa yin maganar kusan shekaru 7 da suka wuce. Shi in zai tuna ma banda dariyar da ya kwashe da ita bai ce mata komai ba. Duk wanda zai fi masa sauƙi. Zan koma ne kawai idan har ya yarda. Cewar Maryama murya tana rawa. Ku yi haƙuri baba, don Allah ku yafe min. Amma idan ba zai zaɓi abu ɗaya daga cikin biyun nan ba, ina so ku karɓar min takardata a wajen shi. Ta ƙarasa magana tana kokawa da nauyin da ƙirjinta ya yi. Ita Haris yake kallo har lokacin. Yana so ya fahimci abin da take nufi da maganganunta. Allah ya miki albarka Maryama, cewar Alhaji Mustapha, dan ya rasa addu'a da zai yi wa Maryama, ko ta yadda zai fahimtar da ita yadda yake alfaharin kasancewar ta surukar shi a tsawon shekarun nan. Amma yau, a wannan zaman, akwai tarin kunyar Maryama a tare da shi bayan jin abin da Haris zai aikata mata. Ya taɓa jin wani wa'azi inda malamin yake magana kan zamantakewar aure. Ya dinga mamaki yana jinjina maganganun da malamin ya. Iyayenka za su bugi ƙirji su ce sun haife ka, sun san ka, sun san halinka. Abokanka ma za su iya wannan ikirarin, wataƙila har da ‘yan uwanka. Amma babu wanda ya san ka kamar matarka, saboda babu wanda ka raina kamar ita. Duk wani halinka mara kyau da ba za ka bari wani ya gani ba, sai ka ga ka nuna matarka shi ba tare da wata fargaba ba. Don wani abin naka ko da ta sani, dole za ta ci gaba da zama da kai. In ma ba za ta zauna ba, to ba zai hana ka nemi wani auren a baka ba. A lokacin da Alhaji Mustapha ya ji, bai yarda da duka maganganun ba. Yau kam ya aminta da su 100%. Dan babu wanda zai faɗi halayen Haris sai Maryama. Babu wanda ya san shi kamar yadda ta san shi. Shi dai ya haifi Haris. Yana son shi saboda shi ya haife shi. Soyayya ce da bata zuwa da wani zaɓi. Amma yana tar da halayen shi. Kuma har ƙasan zuciyarsa yake jin inda Maryama ya haifa, sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen ganin ya guntule wannan auren. Yau ɗin ma ba zai son zuciya da yawa ba. In Haris bai amince ba, zai tsaya a Maryama. Sai dai abin da bai sani ba shine Alhaji Sa'id ɗin ma kawai cin shi ya ƙare. Dan shi gani yake bayan Islamiyya a duba wata makarantar da ake koya al'adu da kuma ɗabi'ar Malam Bahaushe a saka Haris ɗin. Farkon dawowar shi gidan har ran shi haushi Haris yake bashi, kuma cike yake da dana sanin aura masa Maryama da yayi. Amma a duk ranar da za ta wuce da yake ganin Haris ɗin a gidan da kuma yadda yake mu'amalantar kowa, sai zuciyarsa ta dinga sanyaya. Akwai wani hali na sauƙin kai da yake gani tare da Haris ɗin. Babu ruwan shi da matsayinka ko nashi, yana mu'amalantar kowa ne da fuska ɗaya. Ciki kuwa har da masu gadin gidan gona Alhaji Mustapha da Alhaji Sa'id ɗin ya ja shi suka je. Zama ya a cikinsa suna ta hira yana tambayar su abubuwa. Sun fita ya fa a ƙirga kafin Alhaji Sa'id ya fahimci ba wai Haris na yin sadaka kamar bai san zafin kuɗinsa ba ne don ya burge shi ko ya nuna masa shi ɗin na kirki ne. Yana sadaka ne saboda ta zame masa jiki, musamman almajirai ƙanana da kuma yara masu sai da abubuwa a titi. Inda ina da wani mukami da na hana wannan bara Abba, da na hana kawo yara ƙanana haka suna yawo a titi babu mai kula da su. Ba na jin daɗin ganin su, zuciyata na min zafi idan na gan su. Haris na da halaye masu kyau da sai ka zauna da shi zaka gane. Sai dai babu ɗigon al'ada da ɗabi'a Malam Bahaushe a tare da shi. Duk da ba Bahaushen bane ba, tunda mahaifinsa Bafulatani ne, mahaifiyarsa kuma Kanuri. Amma duk da haka, Alhaji Sa'idu ya ga ɗabi'un Haris irin na Turawa ne. Duk kawaici da kunya irin ta Hajji sai da Haris ya sa ta sako. Babu ruwan shi da wata surukuntaka. Dan sai da Alhaji Sa'idu ya yi da gaske, sannan ya iya riƙe dariyar shi ran da suke zaune a falo Haris ɗin ya shigo da ƙaramin kwano a hannunsa. Hajiya ta zubo dabino da take yi wa kowa rowa shi. Haris ɗin ya tsallaka ya je saka hannu a kwanon ya tsinta, kuma yana mata magana kamar babu abin da ya faru. Sai ma ya zauna akan kujerar da take yana ƙara faɗin, wani wani irin dabino ne Hajiya? Wani mai tauri ne Maryam take siya mana kamar zai ɓalla haƙori.
Ina ji don kar ta san min ne take siyo shi. Haka Alhaji Sa'id ya dinga tsokanata. Sai ga ki kuna cin dabino a kwano ɗaya da siriki. Da ya matsa mata nema ta ce masa, ai ba siriki na ba ne, ɗana ne shi yasa. Yanzu ma cike da wannan hali da al'adar Bahaushe za ta kira da wauta, har zai ce, Islamiyya fa. Ni ne zan ɗinka yunifom in koma Islamiyya kamar ƙaramin yaro, Maryam? Da ya ga da gaske take, kuma kamar Alhaji Mustapha ya kama zancen, dan ya ji yana saka mata albarka. Hajiya Rumana ko ta taɓe baki tana kau da kai gefe. In ita ta yi magana, babu abin da magana za ta ja mata sai ta jara Alhaji Mustapha. Ƙila ma ya kunyata ta a gaban sa Alhaji Sa'id. Waye ya ce maka za ka ɗinka yunifom? Ai akwai islamiyyar manya. In kuma baka so, sai a samu malamin da zai zo ya dinga karanta da kai a gida. Kai yake girgiza tunda Alhaji Mustapha ya fara magana. To shikenan, ai dama zaɓi ta baka. Sai ka bata takardarta in ba za ka iya ba. Cike da rashin fahimta ce, wace takarda kuma, baba? Ni ai babu wata takarda da take hannuna. Hajiya Ruman da ke jin kamar ta tashi ta rufe shi da duka ta ce, takardar saki, ka sake ta kawai kowa ya huta. Ya dan ware ido yana kallon Maryama da sai a lokacin ta kalle shi. Saki? Akan Islamiyyar? Akan Islamiyya zaki rabu da ni, Maryam? Haris ya karasa da wani irin rauni a muryarsa kamar ta zage shi. Duk abubuwan da suka faru, duk tarin laifukan da ya mata, akan Islamiyya ne za ta tattara iyayensa ta ce ya sake ta? Wannan wani irin abu ne? To ko dai postpartum ɗin ne bai gama barinta ba? Ko da ta da hayyacinta ya bar mata wani ciwon ne? Dama ya shirya an sun koma gida za su bar ƙasar don a ƙara duba ta sosai. Ba wai ya yarda da waɗannan likitocin ba ne in aka zo maganar mental health. Abba, kana jin ta ko? Alhaji Sa'id ya numfasa zai magana, Maryamu ta gashi da faɗin, dan Allah Abba. Muna buƙatar komawa shi Islamiyya ne. In dai bai yadda ba, dan Allah ka yi haƙuri ka raba ni da auren nan. Matsawa Haris ko ya ce rarrafa ya har gaban Alhaji Sa'id. Ƙara faɗa fa take yi, Abba, ka yi mata magana. Hajiya Rumana ta ja wani tsaki da sai da ɗakin ya kusan amsa da ƙarar shi. Hajiya ta yi murmushi kawai, don zuwa yanzu matar ta daina ba ta haushi, don ba ta mata kallon mai cikakken hankali. Ni dai wannan shari'a ta ku na bar wa babanku. Haris ya girgiza kai. Ka sani Abba, baba zai goyi bayanta ne. Dan Allah kar ka bar mu da shi. Alhaji Mustapha ya masa da kuwa. Gidanku Haris, ai ni bayan gaskiya nake, kuma ban ga aibin koma raka Islamiyya ba. In ka ga ba za ka koma ba, babu dole. Maryama, ta kuwa amsa, na'am baba. Da ɗan murmushi a fuska sai ce, ki haɗo kayanki mu tafi gidana, sai ya biyo ki da takardarki daga baya. Haris ya kalli Maryama da ta miƙe. Gidansu za ta koma. Sai dai ya san ko Hajiya Rumana bata isa ta bashi ɗakin zama a cikin gidan ba yadda Alhaji Sa'id ya ba tare da izinin Alhaji Mustapha ba. A samo mun malamin wanda za mu dinga karatun. A samo malamin, baba. Maryama ta limshe idanuwanta haɗi da sauke wani numfashi da take jin kamar ya fito ne da ɗan sauran ƙarfin da ya rage mata. Wannan zaman shine sanadin komawa ta gidan Haris, don ba ta son ta ja magana da shi a gaban iyayensu.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum Abokiyar Hira.